Kurciya dai jawabi ne, amma ma'abota hankali kaɗai ke ganewa. Mu je zuwa. A yau kuma kai tsaye shirin namu zai leƙa masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda aka fi sani da Hausa Film Industry. Ba don komi ba sai don ƙaunarmu da son ci gaban wannan masana'anta da kuma tsabtace ta gami da daidaita mata sahu, domin dai ta bi tafarkin shauran takwarorinta na duniya kamar irin su Bollywood, wadda kusan su take kwafa, kazalika kamar irin su masana'antar nan ta wato Hollywood da kuma shauran masana'antu na shirya fina-finai a faɗin duniya. Yin hakan haƙiƙa zai ba da damammaki masu matuƙar yawa da tasiri da kuma kwarjini a wannan masana'antar. Amma fa sai an yi duba da wasu abubuwa kamar haka. Wajibi ne ko kuma ce tilas gwamnati ta tashi tsaye haikan ta shigo cikin masana'antar shirya fina-finan kai tsaye, wato ba shigowa irin fa na wasa ba, wato abin nufi a zira kafar hagu ta dama na waje. A'a, gwamnati fa sai ta shigo da gangan jikinta cikin wannan masana'antar. An yi wa masana'antar kallo na tsanaki, sannan kuma idan gwamnati ta shigo sai ta kira masu fikira da tunani da lissafi, musamman a fagen tsara fina-finai da kuma tsara taswira ta kowace ƙasa, yadda za a tafi a kan jadawalin al'ada da kuma addini na mutanen wannan ƙasa. Wannan kuma aiki ne mai sauƙi wanda akwai consultants waɗanda aikinsu kenan, suna nan ana iya ɗauko su a kowane faɗin duniya domin dai su zo su aiwatar maka da irin wannan taswira. Yin hakan zai taimaka matuƙa ya zamana cewa gwamnati ita ce take kusan ba da kuɗin da za a aiwatar da fim ɗin, wato ita ke ɗaukar nauyin fim. Idan haka zai faru, kai a matsayinka na wanda Allah ya ba baiwa da hikima da za ka iya kawo labari, to ya zama akwai wani kwamiti na ƙwararru da za su kalli labarin kallo na tsanaki, kallo na basira, sannan kuma su lamincewa wannan labarin ya fita ga jama'a ko kuma su layance shi ba a da buƙatar ya je ga jama'a. Amma kafin hakan sai an kalli wasu abubuwa kamar haka. Idan labarin ya fita, wani alfanu, wani abubuwa zai iya kawo al'umma na ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa da shauransu? Idan ku babu, to haƙiƙa ba a da buƙata labarin ya fita, domin in ya fita saƙon babu wata izina da zai nusar da al'umma, balle a ce za a amfana da shi. Kazalika baya kyautuwa a ce gwamnati ta yi wato riƙon sakainan kashi ko kuma ta yi halin ko in kula ga irin wannan masana'anta da za a iya samun maƙudan kuɗaɗe. Idan aka duba masana'antar shirya fina-finai ta Bollywood, kar da a manta fim yana daga cikin gaba-gaba, in bai zo na ɗaya ba zai zo na biyu na abin da yake ba da kuɗin shiga wa ƙasar. Lallai kam idan har fim zai iya fara renon ƙasa ko kuma ya riƙe ƙasa har ta kai ga matakin da ta kai, to haƙiƙa Najeriya ita tafi buƙatar ta haɓaka fim domin dai ya samar mata da irin wannan dama. Domin dai Najeriya mun karkata ne kawai ta samun kuɗin shiga ta hanyar mai da ake haƙa ko kuma ma'adanan ƙasa, wanda kuma yanzu duniya tana karkata wani ɓangare, wanda hakan ya sa muke ribatar wahalar wannan al'amari da ba mu muka gina shi a haka ba. Idan kuwa haka ne lissafin, ya zama wajibi wato gwamnati ta kalli abubuwa da yawa, abubuwan da suke a ƙasa wanda za a iya taso da su su amfani al'umma sannan su amfani gwamnati, domin dai shi wannan abin cuɗe ni in cuɗe ka ne. Idan har gwamnati za ta kalli abin da idanunta na basira, to haƙiƙa lallai kam nesa za ta zo kusa. Sai an fa daina samun bara gurbin jarumai waɗanda kawai suke shigowa fim don sha'awa, don samun ɗaukaka irin na suna, daga nan su bige da abin da yake zuciyarsu na asali. Domin dai masana'antar fim yanzu ta zama tsani ko wata matattakala da mace ko namiji wanda ya shahara iskanci yake amfani da shi wajen haɓaka kasuwancinsa, wajen samun al'umma a hannu da samun kwarjini da samun farin jini da samun kuma daraja ta wajen aiwatar da sana'arka.
Misali da zan baku ko kuma zan aiwatar a nan shine, idan har mace a zuciyarta burinta ta shiga harkar karuwanci ne ko kuma harkar sai da kanta domin ta samu abin hannu, idan har za ta yi harkar nata wanda bai wuce a bata 5,000 ko 10,000 ba, wanda kun ga dai bai zama lallai ya kashe mata ƙishirwa ba. Haƙiƙa idan ta yi amfani da wannan matattakala ta Kannywood ta taka har ta zama jarumar da aka fara haskawa a waƙa ko kuma aka fara haskawa a fim, haƙiƙa daga wannan lokaci wanda yake da naira 100,000 ko 50 ma ba zai iya tunkarar ta ba, domin dai za a iya cewa linkafa ta yi gaba. Kun san me dalili? Wai 'yar fim ce. Wanda daga bisani a wannan take sai kaga su ne za a ɗauki kyautar mota, kyautar miliyan, kyautar manyan kuɗaɗe a basu, domin abin kunya ne ka ɗauki naira 50,000 ko 100 ka bawa jaruma a fim. Duba da hakan ne ya saka da yawa wasu matan suke tururuwa, idan har wannan shine matattakala ko tsani, to mu ma bari mu bi mu kai da wannan matattakalar, domin dai mu ma mu samu irin wannan tagomashi da manyan matan Kannywood ɗin suke samu na wato kai fuka-fikinsu zuwa ƙasashe domin shaƙatawa da kuma harbawa duk inda suke so su harba cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da fargaba ko tsoron kuɗin jirgi ko kuɗin tikiti ba. Wannan abun shi ke ɗaukan hankalin wasu da yawa daga cikin mata waɗanda suke kallon abun daga nesa, daga garuruwa, daga jihohi, daga kuma ƙasashe na duniya, suke alfahari da jin a ce su ma jarumai ne. Amma fa ba burinsu faɗakarwa ko nishaɗantarwa ba, ko kuma wa'azantarwa ba, ko kuma isar da wani saƙo. A'a, ana fakewa ne kawai da guzuma ana harbin karsana. Wato ana fakewa da fim, da harkar fim, amma ana harkar wato karuwanci ko kuma wata sana'a da bata dace ba. Wa iyazu billah. Hakika wannan abu sananne ne, kuma dai su kansu wato 'yan asalin wannan masana'anta sun san irin haka yana faruwa, kuma hakan yana faruwa ne sakamakon su kansu ba a haɗe yake ba, ba su da ƙungiyoyi masu ƙarfi da tasiri, ba su kuma da dokoki da kuma tsari da zai ringa tafiyar da su. Suna nan ne kawai kara zube, wanda wannan kara zuben shine yake bawa kowa damar ya abin da yake so, kuma masana'antar ta zama ci barkatai. Wato dai za ka ga mutum yana iƙirarin shine shugaban wato filmmakers, ko kuma shine shugaban masu shirya fina-finai, ko shine shugaban daraktoci ko kuma furodusosi, amma za ka ga jaruma ta shigo fim ko jarumi ya shigo fim, amma ba a san ta wace ƙofa ya shigo ba, kawai tsintarsa aka gani, tsintarsa aka yi a cikin masana'antar. Haƙiƙa wannan abin a duba ne cikin wannan batu. Idan har wannan harkar za ta zama ba ta da tsari, to haƙiƙa lallai kam za a rasa kan gadon al'amarin. Domin dai duk irin wani abu da ya zama na cewa ko da ƙungiya ce ƙwaya ɗaya take tafiyar da wani al'amari, to ana da buƙatar ta zama tana da manufa, tana da kuma dalilai, tana da kuma dokoki wanda ya zama wajibi a bi su. Sannan kuma karya wayannan dokokin tamkar saɓa ƙungiyar ne ko kuma karya tsarin ƙungiya, wanda kuma akwai hukunci da zai iya biyo baya. Wannan shine abin da Kannywood ta rasa, wanda shine abin da yake faruwa a yanzu. Kuma ko da tsofaffin jarumai da suka bada gudunmawa, za ku ga wasu suna wulaƙanta a bisa talauci, kuma an daina yin fim ɗin da su saboda rashin irin wannan ƙungiyoyin da za su bibiya su kuma yi musu wani abu na tagomashi wanda zai riƙe su har zuwa ƙarshen rayuwarsu. Kawai dai a masana'antar kowa in ya iya allonsa ne ya wanke, wanda ko duk inda aka ce an doshi tafiya irin wannan, to haƙiƙa ba kowa bane zai kai labari sai wanda Allah ya tsame. To wannan batu ne na kowa ya zo ya ci lokacinsa, sannan ya fiffike ya kuma ware inda bai zama lalle a ƙara ganinsa ba. Daga ƙarshe za mu iya cewa wannan kukan kurciya ne, amma mai hankali kaɗai ke ganewa, kamar dai a ce wato Allah kaɗai ke gane karatun kurma. Idan dai kun fahimci batuna, muna buƙatar a gyara ne. Ƙauna da so shi yasa muke faɗa muku a koda yaushe. Wato ku gane cewa akwai waɗanda yara da suke gida waɗanda suke kwaikwayon ku, suke kallon ku. Dole sai kun gyara al'amuranku domin su ma su gyara. Gudun hakan ba za a daina zagin ku.